Darekta kuma producer a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Abdul Ahmad Mai Kwashewa, ya siya wa iyalan marigayi Aminu S. Bono gidan zama. A rawaito cewa mutuwar darekta Bono ta girgiza masana'antar Kannywood, wanda a ranar 20 ga watan Nuwamban nan Allah ya karɓi rayuwarsa a Kano. Abdul Ahmad Mai Kwashewa, wanda shine shugaban kamfanin Abnur Entertainment, ya ce suna tunanin yadda za su taimaka wa iyalan Bono ne, sai ya samu labarin cewa kuɗin hayarsa zai ƙare a wannan wata. Mai Kwashewa na ɗaya daga cikin hannun daman marigayi Bono, wanda ya yi aiki ƙarƙashin kamfanin Abdul Ahmad tun kafin ya yi suna.
Da muka fara aiki na farko, tun fim ɗinmu ma na farko da su muka yi a ɗaka, muka zo muka yi tim. Halayen Aminu S. Bono da na sani shine babban abin da ya fi burge ni da Aminu S. Bono, wanda tun da ya rasu nake kuka a wannan ɗinsa, shine za ka ga mutum ya kai wani peak na makarabansa ba sa iya mai magana. Shi Aminu S. Bono zai iya a gaban ma mutane zai iya rinsuna ya gaishe ni, amma idan na yi abu ba daidai ba, shine wanda zai ɗau wayansa ya yi voice note ya ce, "Ciyaman, kaza da kaza da kaza da kaza da zai yi wannan ba." So kusan zan ce a kewaye da ni na rasa irin wannan mutumin. Duk da mun zo siyasa yana wani ɓangare, yana wani ɓangare, wallahi bai daina shiga hidimata ba, bai daina kuma wannan nasiyan da yake mun bai daina ba.
A da ana korafin cewa ba kwa taimakawa junanku idan al'amura sun taso, musamman idan 'yan cikinku suka mutu ba a bibiyan bayansu, sai gashi an ce ka ba da kyautan gida ga iyalan wannan mamacin. Shin haka ne? Kuma in haka ne, me ya zaburar da kai ka ba da wannan gudunmawa ga iyalan nasa?
Eh, abin da ya zaburar da ni, muna da tsare-tsare da Aminu S. Bono, wanda akwai abin da na ayyana a raina, na ce ya bari idan na dawo daga tafiya zan yi. To Allah bai yi za mu yi wannan abun ba. Shine maganan dai da na san mun yi da shi na ƙarshe. Kuma mutum ne da ni a career ta ya taimake ni. So menene za ka mai shine illa a ce ka riƙe mai bayansa, iyalansa, na ya zamana ko da ba za mu iya abin da yake yi ba, in Allah ya yarda ba za su wulaƙanta ba saboda kyawawan halayensa.
Wannan shine dalilin da yasa ka musu kyautan wannan gida kenan?
Eh, dalilin da yasa nake gaya ma shi, na ƙara gaya ma, na ce kusan career ta da kamfanina da komai nawa kusan Aminu S. Bono ya ba. Kaman kai da kake wannan interview ɗin, ƙarya ba wanda zai ce ya taɓa sa Aminu S. Bono je kaman abu bai yi ba. Baya rena babba, baya rena ƙarami, ba ruwansa da mai kuɗi ko talaka. Kawai duk lokacin da ka sa shi abu zai je yi. So mutum ne da ya kamata tsakani da Allah mu tsaya mai, mu tabbatar 'ya'yansa sun taso cikin aminci, babu wulaƙanci, babu wani waye. Shine ƙarshen ƙauna da zamu iya nuna mai. Wanda yana ɗaya daga cikin yau na je sadakan bakwai, ban tafi da niyan wai gida ko waye ba. Shawara nake bayarwa ta yaya za mu kafa iyalansa, a ce an ba su capital mai ƙarfi wanda za su ringa sana'a da kansu, saboda yanayin yau da gobe mu kada mu zo mu yi alƙawari ba mu yi ba. Muna zuwa sai ake gaya mun kamar kuɗin hayansa ma ko wannan watan zai ƙare waye. Sai na ce to advisable a nemo gida a kusa da gidan iyayensa. Allah kuma cikin ikonsa, ban shirya ba, amma Allah ya taimake ni kuma na yi. Allah ya taimake ni kuma na yi wannan abun. To kaga za mu ce halinsa ne ya jawo masa, ko ba haka ba?